Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manyan shehunan malamanmu da malamanmu ƙanana da almajirai manya da almajirai ƙanana irinmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, sallan babban sallah an yi shi lafiya. To Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu ladan wannan sallah da muka yi, sadakoki da aka yi na layya, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah maimaita mana, Allah sa na baɗi ya fi na bana yawa. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah jikan magabatanmu da suka riga mu da gidan gaskiya, maza, mata, manya, yara, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah. Ni ne naku ƙaramin almajirinku jikan da Tiyoma Inyas. Na taho muku da barka da sallah insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan wani babban sirri ne na taho da shi, sirri ne na tasarifi insha Allahu rabbi ta'ala, wanda ina so duk wasu mutane da suka san suna buga laƙani ya tashi, suna buga asiri ya tashi, ba su da matsalan aljanu, ba su da matsalan iska, ba su da matsalan asiri, ba su da matsalan miyagu a tare da su. Don na sha gaya wa mutane, muddin waɗannan matsalolin kana tare da su, to kada ka tuhumi asiri, kada ka tuhumi sirri. Idan ka yi shi bai tashi ba, kada ka tuhume shi, ka tuhumi kanka. Matsala ce a jikinka take, ba daga matsalan laƙani ba ne. Idan ka yi ma'abocin buga sirri ya tashi, ka jarraba bai yi ba, nan ne kake da iko kai ƙorafi ko ka yi ce ka yi bai yi ba. Amma duk wanda yake cikin waɗannan matsaloli da na lissafa, to in ka buga ma bai tashi ba, dama ka san matsalarka. Su kuma dama na faɗa muku suna nan suna zama, suna kasancewa wata katanga ta tare maka duk wasu alkhairai, saboda taurarinka suna samun matsaloli ta dalilin waɗannan matsalolin da kake tare da su. Wannan shine gaskiyar al'amari. Don haka wannan sirrin tasarifi ne wanda ake aiwatar da shi a cikin kwana 4, kuma a samu kuɗi naira 400,000. Amma kuɗin da ake samu ne na naira 400,000 ne. Kuɗin ba su da yawa, kuma ba kowa bane zai iya zama don wannan sirri don ya samu 400,000, amma na san da yawa za su iya zama don samu 400,000 insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin mai rai ne, yana yi ne insha Allahu rabbi ta'ala. Naira 400,000 ake samu kamar da yadda na faɗa muku, kuma ba shi da wahala. In Allah ya so ya yadda ba zai wahala ga duk wani cikakken almajiri mai buga asiri. To wannan sirrin ba wai mawuyacin abu bane gare shi insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin zan yi bayaninsa a yanzu in Allah ya so ya yadda. Wanda Allah ya bashi rabo, ya bashi ikon gwadawa, ya gwada, kuma zai samu biyan buƙata insha Allahu rabbi ta'ala. Zan yi bayani kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na yawwa. To da farko za ka nemi ƙasan yashin kogi ko kuma ƙasan gidan tururuwa. Duk wanda fi maka sauƙin mallaka daga cikinsu, duk wanda zai fi maka sauƙin samu shi za ka samu, duk zai yi. Sai ka samu ɗaki mara siminti, ɗakin da ba kowa a ciki kuma babu komai a ciki, kwankwan ɗaki kenan, ya zamana kuma ya kasance in so samu gurin da babu hayaniya. To a ɗakin za ka baza wannan ƙasan kogin ko kuma ƙasan gidan tururuwa, sannan ka zana wannan mashahurin hatimin a kai, sannan ka rubuta adadin kuɗin da kake so ɗin 400,000, kar ya wuce 400,000. In ka sa dubu da haka ma ba zai yiwu ba. 400,000 ake rubutawa insha Allah rabbi ta'ala. Ana sa adadi kuma 400,000 ake rubutawa a ciki insha Allah rabbi ta'ala. Sannan ka samu turaren kawar difas, to za ka yayyafa a kan hatimin, sannan ka rubuta hatimin hallau dai a jikin ƙwaryan ta ciki, ka sa adadin har yanzu, ka shafe ƙwaryar da turaren. Sannan fararen kuɗi za ka samu na ƙasar ku, manyan kuɗin ƙasar ku, in kai ba ɗan Najeriya ba, in kuma kai ɗan Najeriya dubu dubu za ka samu sabbi guda 4. Sai ka rubuta Sai ka sa su a ka shafe musu turaren su ma, sai ka sa su a cikin akan dungun hatimin da ka zana a ƙasa. Dungunsa guda huɗun, kowane dungu za ka ajiye 1,000 guda ɗaya kuma ta kalli sama. Ka kife ƙwaryan, ka samu sabbin fararen kaya za ka ɗinka. Za ka ɗinka sabbin fararen kaya insha Allahu rabbi ta'ala, sai ka sanya su haɗe da sabon hula shi ma. In so za ka ɗinka ko na yadin ne shi ma, a shafa masa turaren shi ma. Sannan da farin carbi irin wannan da na turo, farin carbi za ka samu farin tas shi ma a shafa masa turaren shi ba. Sannan sai a yi nafila raka'a biyu, Fatiha, Alam Nashara, Fatiha, iza ja'a, ban an yi sallama a yi miftahu da istighfari 1000, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim 1000, la ilaha illallah 1000, hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan sai a fara aiki insha Allah. Ga can abin da za a karanta. Na farko za a karanta shi 12,000, sannan na biyu ma a karanta shi 12,000 insha Allah. Sannan duk inda ka yi dubu za ka tsaya ka ambaci buƙatar ka, ka gaya wa Allah. Shine mai share kukan bawa, maji roƙon mai roƙo, kuma mai jin kansa, ya biya masa buƙatarsa duk girmanta. Ba wani abin mamaki ko wani abin al'ajabi a cikin wannan sirri, tunda duka a wajen Allah aka tattara neman, a gare shi ake nema. Dama shine mai biyan buƙata, shine mai bawa kowa insha Allahu rabbi ta'ala. A gaya wa Allah buƙata duk inda aka yi 1,000 har a gama. In ka haɗa adadin kaga zai baka kenan 24,000. Za ka fara aikin a kamar irin misalin ƙarfe 9 na safe haka za ka fara aikin insha Allahu. In lokacin sallah yayi za ka iya fitowa ka tafi jam'i, ka samu jam'i a masallaci, ka dawo ka ci gaba da aikinka. Amma dai ba a son kai ta magana da mutane da hayaniya da makamantansu, sai idan ya kama laruri, ya kama dole ne. Kuma in so samu kai azumi, amma ba dole ba ne yin azumin ba. Sannan kuma ana so in za ka shiga aikin ka yi aski, ka yi aski, ba sai ka yi ƙwaryan molo ba. In ka so za ka rage dai gashinka, in kuma ka dama za ka yi ƙwaryan molo. Sannan ka yanke faratunka na ƙafa da na hannu duka ka yanke su, ka tsaftace jikinka in za ka shiga aikin. Sannan kuma idan Allah ya sa ya hore maka iyali, ba a amfani da iyali a kwanakin da za a yi aikin. Aikin kwana 4 ne, kai yau, kai gobe, kai jibi, kai gata. Aikin kwana 4 ake yin sa. To insha Allahu rabbi ta'ala, idan ran aka gama ɗin ba ranar za a buɗe ƙwaryan ba, sai rana na biyar, sai washe gari kenan za a buɗe ƙwaryan insha Allahu rabbi ta'ala. Za a tadda kuɗi naira 400,000 kamar adadin da aka rubuta insha Allahu. Ba aikin Abubakar ba ne, aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda idan ya so maka sai ka samu fiye da haka ma, domin al'amari na Ubangiji ya danganta da yanayin mustajabarka, ijabarka. Da haka na kuma sha faɗin cewa duk almajiran da suka san suna da matsalolin wa'ancan, to fa dole ne dai su riƙa gani ana ta yi ba su, dole ne su jajirce su nema kansu mafita. Allah da ya warware mana alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A daga ƙaramin almajirin ku wanda duk bai gane ba ko bai fahimta ba ko yake neman wata ƙarin bayani game da wannan al'amari, to ya shi yakan iya tuntuɓa ta a lambar wayata, ko ya kira ni, ko ya magana a group ko ta private ta lambar waya kamar haka: 07080985580. Daga ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad, wanda aka sani da Jika da Tema Inyas. Barka da sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.